أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a wannan rana mai albarka, a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin kasuwa. To, kamar dai kullum, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi kasuwa a mafarki, ko in ce ita kasuwa a mafarki, tana da ma'anar masallaci ne, kamar yadda shi ma masallaci a mafarki yakan iya zama da ma'anar kasuwa. Sannan kuma kasuwa tana nuni da yaƙi, saboda shi yaƙi wasu sashin mayaƙa suna galaba ne akan wasu sashi. Kamar yadda a kasuwa wasu, wannan dole ne wasu za su ci riban kasuwa, wasu kuma su faɗi su yi asara. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Ƙur'ani ya kira yaƙi ne da kasuwanci, wato fatauci, a inda a cikin Suratul Saffi aya ta 10 zuwa ta 11 Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ci gaba da cewa: Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. A wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki ya kira ainihin imani da Allah da manzon Allah da kuma yaƙi, ya kira su da ainihin fatauci wacce za ta tsirar da mutane daga cikin ainihin azaba mai raɗaɗi. A shi yasa malaman fassara su ma sun tafi akan haka. Wasu malaman suna ganin fassarar ainihin kasuwa a masallaci, a fassarar kasuwa a mafarki zai iya ɗaukan ma'anar yaƙi. To, ya dai danganta da ainihin yadda mutum ya yi mafarki da kuma wanda ya yi mafarkin. Yawwa, za a iya samun ma'anar fassarar mafarkin kasuwa a kan yaƙi ko kuma masallaci. Wannan kenan. Saboda haka wanda ya yi mafarki ya gan shi a cikin kasuwa wacce bai san ta ba, bai san wace kasuwa ba ne, ya dai gan shi a cikin kasuwa, kuma a mafarkin ya ga wani abu a cikin kasuwan ya ɓace masa, kamar wani kayansa haka, ko kuma ya zo sai da abu amma bai ci ribar kasuwancin nasa ba. To, wannan mai mafarki idan a zahirin rayuwa yana a cikin wani hali na yaƙi, ko wajajen garinsu suna a hali na yaƙe-yaƙe, to a fassarar malamai sun ce shahada ne ta masa fauti, wato ba zai samu faɗace-faɗacen da ake yi, mai irin wannan mafarki ba zai samu shahada a cikin ainihin yaƙin ba. Idan kuma mai irin wannan mafarki yana a halin aikin hajji ne, to malaman fassara suka ce aikin hajjinsa ya lalace idan har ya irin wannan mafarki ya ga yana neman wani abu a kasuwa wacce bai santa ba kuma ya rasa. To suka ce aikin hajjinsa ya lalace dalilin ya aikata wani abu mai lalata aikin haji wanda ainihin haramun ne ga mahajjata su aikata shi. Allah ya kiyaye. To idan kuma duk ba haka ba, amma dai shi ma'abuci neman ilimi ne, wato ɗalibin ilimi ne, sai irin wannan mafarki, to mafarkinsa yana nuni da shi ɗin ya wafiltar da karatunsa, wato ya bar karatu na wani tsawon lokaci, ko kuma ainihin yana neman ilimin ne idan bai bar karatu ba, amma kuma duk da haka ya irin wannan mafarki, to hakan na nuni da yana neman ilimin ne amma ba domin Allah ba. Allah ya kiyaye mu. Idan kuma shi mai mafarkin ba ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da muka ambata, mafarkinsa yana nuni da ya rasa sallar juma'a a masallacin juma'a. Idan har mutum ya yi irin wannan mafarki.
Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin ainihin kasuwa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Muna sauraron tambayoyinku a sashenmu na comment. Insha Allahu za mu ba ku amsoshinsu gwargwadon iyawanmu da saninmu. Kuma za mu ba ku amsoshin ko dai mu muku reply a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.